Su kuma muna kiransu 'yan bindigan nan su ji tsoron Allah, su tuba, su koma zuwa ga Allah. Na tura saƙo ta hanyar nasiha a wasu munasabobi, na ce musu yanzu ku kuna rigima, kuna cewa ana kashe muku 'yan uwa, saboda wannan yasa kuka ɗauki makami sai kun rama. Sai na ce musu yanzu kun san cewa wannan rigimar da kuke yanzu ta janyo yanzu wasu sun zo sun shiga ƙarƙashin wannan ɓannar. Ai duk wanda ke bibiyar social media yana kallon yanzu yadda ake riddantar da Fulani. Tsakaninku da Allah, da wanda ya je samu Bafulatani yana kan addinin shi na Musulunci, bisa ga zalunci ya kashe shi, idan an je lahira akwai hisabi ko babu? Alƙiyama Allah cewa wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati, wallahi sai mun ajiye ma'auni na adalci ranar alƙiyama. Sai ce fala tuzlamu nafsun, ba wata rai da za a zalunce ta wani abu. Zaka Bafulatani in ya zalunci wanda ba Bafulatani ba, aka je gaban Allah, fala tuzlamu nafsun shay'a. Bahaushe in yi amfani ya zalunci Bafulatani, in aka je fala tuzlamu nafsun me Allah ya ce wa in taku misqala habbatin min khardalin, ko da misalin ƙwayar atom ne, zarra, Allah ya ce ataina biha, wallahi sai mun zo da ita gobe alkiyama. Sannan wa kafa bina hasibina, mun isa mu zamanto masu hisabi akan ta. Da Bafulatanin da aka je aka same shi bisa ga zalunci aka kashe shi, bai yi komai ba, amma akan addininsa na Musulunci ya mutu, da Bafulatanin da aka je aka same shi aka riddantar da shi daga Musulunci zuwa wani addini, dan Allah wanne ne ya fi cutuwa a cikinsu? Wanda aka sa shi ya yi mai. To in za su ji zafi farko tukunna, ya kamata su fara jin zafin yanzu wannan abin da suka janyo ake ribanta shi, ake fitar da Fulanin daga Musulunci zuwa wani addini. Wannan abin shi ya kamata ya zamanto sun fara jin zafinsa farko kafin wancan. Amma ya za ku zo kuna rigima da sunan an cuci yan uwanku, kun ɗauki makami, amma ba ku damu ba kuma ana amfani da wannan damar ana cire su daga Musulunci zuwa wani addini. Kuma nafsun mutanen fa da zaka gansu a social media suna kunna muku wutar rigimar kabilancin nan fa, su ne kuma zaka gansu sun zagaya sun je suna wa Fulanin nan tallan wani addini fa. Mu muna nan muna ta wannan rigima, su kuma wasu yanzu dama ce da suke ganin bari su yi amfani da jahilcin Fulanin nan, bari ma su kira su zuwa ga wani addini saɓanin addinin Musulunci. Abinda da baka san shi a nan ƙasar ba, da ƙarya ne kaga wanda ba kaga Bafulatani wai yana wani addini wanda ba na Musulunci ba. Amma yanzu ana samu ko ba a samu? Ana samu. Ba wannan abin amfanin suka yi istiglalin shi ba. Ɗazu-ɗazun nan ko jiya nake gani, wani Bafulatani ya ji ya kai niƙa a inji, injin niƙa. Haka aka taru ana mai ko isgili zan ce ko wasa ne, sai aka je inda tayar injin ɗin niƙa take motsawa, bel ɗin, sai aka ce waye tara wai wannan ne inda garin masara zai zo. Dan Allah ka ji, dan Allah. Saboda kawai an gane cewa daga ƙauye izo. Maimakon irin waɗannan abubuwan a da, Bafulatanin da ke ƙauye in ya shigo gari, ɗan shigowarsa gari kafin ya koma, mu'amalan mu da shi mu koya mai wani abu na addini, ya ci wannan wa ribar mu'amalar da mu, da ya shigo cikin mu sai kawai mu mai da shi abin wasa, abin yiwawa isgiri. Ba haka muke yi ba? Haka ake yi. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Saboda haka wannan maganar za mu ci gaba da faɗa. Kuma wallahi akwai maganar da muke faɗa wa mutane, mutane suna ganin kaman wasa ne. Ba wasa bane. Duk maganar da muka faɗa maka ita, da izinin Allah, je ka rubuta da date da kwanan wata da komai. Idan Allah ya yi mana tsawon rai ba mu mutu ba, kana da rai, sai kaga abin da muka faɗa ɗin ya faru. In kuma ba mu da rai, to ko an tafi inda muka bari sai an dawo. Yauwa, kuna kallo satin da ya wuce muka zo muka yi program da mutum. Ai akwai wanda yake malamai ne na addini, da aka buɗe layin waya aka ce su bugu, kowa ya yadda cewa abinda bawan Allah nan yayi su ba za su iya yi ba. Na ce mutum ne muna zaune tare da shi a nan garin, a tudun wadannan, asalinsa ɗan Katsina ne, ya zo ya yi karatu a zamanance.
Yana aiki a NNPC, yana da shago a layin Kosai. Da safe yana waya da mahaifinsa, kawai sai aka ce mai ga 'yan sa kai sun zo. Daga nan ya karɓi wayan, ya yi magana da su. Ya ɗauka cewa wani abu ya kawo su, bincike za su yi. Kawai bayan maganar da awa ɗaya, kawai sai aka kira shi, aka ce mai 'yan sa kan nan da suka zo, suna zuwa sun kama mahaifinsa, tsoho mai shekara 84 a duniya, sun ɗaure shi ta baya, sun sa bindiga sun fasa mai ciki, sannan sun kashe 'yan uwansa guda uku. Sannan kuma wani mutum, saboda kawai ƙin Allah da muke da shi, sai kuma mu ce tun da Fulani aka yi wannan kisan, ko da ba su komai ba, daidai ne a musu wannan kisan. Dan Allah, ina adalci yake? Eh, to mu fa shine abin da muke faɗa a kansa. Mai laifi mai laifi ne, ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da shi. Wanda ba shi da laifi bai da laifi, ko da ba addinin ku ɗaya da shi ba. In ba haka ba, ina amfanin Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa? Korar Annabi akai a Makka, ya dawo zai shiga garin Makka, amma da ya samu dama Allah ya ce wa Annabi wala yajrimannakum shan'anu qawmin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. To ɓannar da ake ɗaya ɓangare sai ake kallanta ɗaya ɓangaren ba a kallanta, maimakon a yi tunani duka ɓannar ta ɓangare guda biyu a yi mai a kalle ta. ‘Yan uwansa guda huɗu da suka rage fa, an kwashe musu mashina. Wanda muka yi program ɗin sun ga takaddun mashinan ya zo da su. Ya bi case ɗin nan tun daga matakin gunduma, ya fara da DPO, ya je har gaban kwamishinan 'yan sanda. Case ɗin nan ya je har wajen daraktan SS na jiha. Dama idan abu ya faru, ina ake sa ran ka bi ka je a yi maka adalci? Ba hukuma ba? To case ɗin nan ya bi har takardar wajen gwamna ta je, ba a yi komai ba. Sannan an zo shi kansa ana faɗa mai, ana cewa wai wallahi ya yi sa'a dan ba a garin nan yake ba, da ko an kashe babansa bai isa zai kai ƙara ba. Sannan ku ce wai da wannan zaluncin Allah zai ƙyale ku ku zauna lafiya? Na rantse da Allah, duk wanda ka zalunce shi, Allah sai ya kawo mai ɗauki. Mu ba mu ce maka abin da suke yi daidai ba ne, amma kuma dole a yadda cewa kashe wanda bai laifi ba ba daidai ba ne. Dole a yadda da wannan. In ka fahimce mu a haka, to wannan shine abin da muke nufi. In kuma ka je ka juya maganan mu, ka bata wata muguwar ma'ana, to za mu haɗu da mu da kai a gaban Allah. Wa inda Allahi tastami'ul khusum, a wajen Allah masu husuma za su haɗu. Sannan ya zo yana yin, ya zo ya ga mutumin da gashi wannan shi waya ta ƙarshe da shi ya kashe mai uba, yana ce mai ‘yan uwansa guda huɗu da ake nema, ko su zo su rantse da Ƙur'ani wai ba ‘yan bindiga ba ne, ko kuma su kawo naira miliyan 10. Wannan faɗan sa kai ne ke wannan magana fa. A daidai lokacin kuma suna cikin wannan raɗaɗin, su waɗannan 'yan bindiga dai suka zo kuma suka ɗauki matar baban da aka kashe, amaryarsa, suka yi daji da ita, suka ce sai an kawo musu kuɗi. Nan 'yan bindiga sun zo sun ɗauki kishiyar mama, sun ce an kawo musu kuɗi. Nan 'yan sa kai kuma sun zo sun kashe baban, sun ce kuma ana zargin shi informer ne. Dan Allah, da wani bala'i za su je? Eh, wannan in baka da tarbiyya, baka da abin nan, kai kana ganin kowane ɗan adam ne ke da dauriyar da mutum ya kashe maka uba, kana kallon shi yana kallon ka, har yana ce maka ma wai ragowar ƴan uwanka ko ku kawo miliyan 10 magana ta mutu, ko a zo a rantse da Ƙur'ani, kana kallon shi yana kallon ka. To ire-iren waɗannan ne muka ce muku provoking ɗinsu aka yi, aka sa su suka ɗauki makami a lokacin da ba su yi niyyar ɗaukarwa ba, ɗaukar makamin. Wani babba daga cikin manyan ƙasar nan, wani dalili daga cikin dalili ya faɗa min, ya yi gwamna daga cikin gwamnonin jihohin nan da ke fama da rigima. Ya ce lokacin da ya zo maganan ya za a samu daidaito a jiharsa a zauna lafiya, ya ce akwai yaron da gwamna ne yanzu haka ya sauka, ya ce akwai yaron da ya kira maganan a zo a tattauna ya za a samu zaman lafiya. Da aka tambaye shi ya aka yi ka shiga harkar nan, yaron ya faɗi cewa dalilin da ya sa ya shiga harkar nan, ya ce ya yi aure ba daɗewa da sabuwar amaryar shi. Ya ce ‘yan sa kai suka zo a gaban shi suka yi zina da matar shi, a gaban shi suka yi zina da mamar shi.
Da suka duba kuma suka ga uban yana da dukiya, suka kwantar da uban, suka yanka shi, sannan suka kora dukiyar. Ya ce abinda yaron ya tsira da shi a duniya saniya guda uku. Wannan saniyar ukun da ta rage, an yi zina da matar shi a gaban shi, an kwantar da mamar shi an yi zina da ita a gaban shi, an kwantar da baban shi an yanka shi, an kore musu dukiya. Daga nan kawai saniya ukun da ta rage ya je siyar da su ko ya sayi bindiga ya shiga daba, shi kenan. Kuma in sun fahimci matsalar a haka a haka, wannan wanda duk kai mu wannan, na rantse da Allah kakka taɓa tsammanin sai dai wutar ta sa ya mutu, amma kakka taɓa tsammanin in ba wa'azi da nasiha ba ita ce za ta sanya zuciyarsa ya dawo zuwa ga Allah a samu zaman lafiya da shi. To kuma mun faɗa muku mun ce 85 cikin 100 wanda kuka ga ana rigiman nan da su, to wa'anda provoking ɗinsu aka yi aka sa su cikin wannan harkar ta irin wannan. To wannan ita ce haƙiƙar da wasu ke ɓoyewa, ba a so a sani. Kuma wannan muna nan da su suna da yawa barkatai. Kuma su jami'an tsaro, sawa'un na farin kaya DSS, sawa'un CID ne ko wanda suke ƙarƙashin police, dukkan jami'an tsaro, wannan maganar da nake faɗa yanzu sun san cewa wannan matsalar akwai ta. To ya za ka yi? Ba abin da zai zaunar da ƙasar nan wallahi sai adalci. Wallahi sai an yi adalci ga kowa sannan ƙasa za ta zaunawa, sannan ƙasa za ta zauna lafiya. Mu har wanda ba ma musulmi ba, wanda ba mu da addini ɗaya da shi, wallahi muna buƙatar a mai adalci don ƙasa ta zauna lafiya. Ballantana ma wanda muka fito addini wa, ballantana waɗanda muka haɗe da su haɗe wadda da addininmu da al'adarmu kusan iri ɗaya. Allah cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idukum bi. Yawa Allah ya sa mu dace. In ka gane karatun haka ka gane. Wannan ita ce kawai rigimar da muke ita. Wanda ya laifi mai laifi ne, ko a wace kabila yake, a hukunta shi gwargwadon laifin da ya. Wanda bai yi laifi ba ka a hukunta shi da laifin wani. Wala taziru waziratun wuzra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Shine kawai abin da muke magana. To wanda ya ƙi sulhun ya ƙi, wanda ya yadda ya yadda. Kamar yadda yanzu gashi nan muna kira muna cewa a zo a yi mai, kuma tun da muke cewa a zo a yi, ana against ɗin maganar da muke. Dan Allah sai ka duba ka gani, daga sanda muke magana zuwa yanzu magance matsalar aka yi? In an ce a yi yaƙi a magance matsalar ta hanyar yaƙi, wallahi muna so. Inda a ce daga sanda ake ta maganan nan, in ka yi magana da ƙananan sojoji su ce ba ba su dama ba ne, ko in ka yi magana can sama su kuma sai ba kayan me. Ita kuma gwamnati in an abin nan ta ce duk abin da take buƙata wanda yake da alaƙa da mai tayi mai, to sai ka rasa sanin awalan ma asabarkum musibatun mislaiha qultum anna hadha, sai ka rasa sanin to matsalar daga ina take wa take. Wannan ya ce wani laifin, wannan ya ce ba laifin shi ba ne, to sai ka rasa to wa zaka kama ma, wa zaka kama? Sai maka ce a zo a gwada wannan, saboda musulunci ne ya ce a gwada. Amma wala ba za ba na mamaki. Na faɗa muku na ce akwai waɗanda shagunansu za mu rufe ne, ba za ku gane maganar ba. Yawa ko ka ƙi ko ka so, wannan rigimar da kake gani dama akwai sanda musiba in tana afka mu wani maslaha ce ga wurin shi. Yanzu idan ka zo tsallaka titi na, Allah ya kiyaye, sai mota ta ture ka, kai a gurin ka ka kare, kaga ai musiba ne ko? Amma da Allah a wajen wani ba maslaha ba ne. Da an kai ma mai ɗore ko an kai ka asibiti, da Allah shi maslaha ne karewa ka koma maslaha ba ne? To wannan abin da kuke gani na kashe mutane da zubar da jinin mutane, na rantse da Allah akwai waɗanda su maslahar su tana ciki ne. Shi yasa sanda duk muka zo muna maganan ai sulhu, saboda sun fahimci cewa in aka zo aka yi sulhu, mutanen nan suka yadda aka ajiye makamai, to wani ya kwashe kuɗin al'umma da sunan akwai rigima, kaga bata taso ba ko? To duk yadda za su yi, wala ba za su yadda a yi sulhun nan ba, kuma duk yadda za su yi sai sun tada ƙura, an ci gaba da wa, an ci gaba da yin rigima. Shi na abin da ke ciki.
In ba haka ba, mutanen nan sun faɗa, sun ce su ba su yadda da kowa ba sai malaman addini. Tsakaninku da Allah, malamai sun ba da gudunmawa wajen hana yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya ko ba su bayar ba? Lokacin da ɗaya daga cikin manyan jami'an tsaro, ina ganin ko Lagbaja ne, da ya je Sakkwata da aka tara mai, da ya ihu ya faɗa wa sojoji, ya ce su kalli bakin shi da kyau, ya ce ba ruwansu da wata ƙasa Nijar, kawai ƙasarsu ita ke gabansu. Don kan ma a baka umarni a ce ka je kai wani abu kaɗa kana wala ba a dokarsu ba, abin da ya same su, abin da ke gabanka kawai shi ke gabanka. Amma malamai suka zo suka shiga suka fita suka hana wa yaƙi tsakanin Najeriya da wa. Don ana so matsalan nan ta ƙare, tunda su mutanen nan sun ce ba su yadda da mutane ba ɗaiɗaiku, don suna da tabbacin in dai 'yan siyasa ne za a iya cin amanarsu, in 'yan boko ne za a iya. Don Allah, me yasa tunda sun ce malamai suka dare su, ka dai san malamai ba su kai lalacewar da za a tara su ba duka a haɗa kai a ci amanar su da malamai. In an tara malamai, da zaran wani ya ga an ɗauko rashin gaskiya, abin da ba zai ba, to ko dai a yi gaskiya ko ya janye ya fita. To tunda sun ce ba su yadda da kowa ba, in ana so a gyara matsalar nan a saka malamai a ciki, me yasa aka ƙi yadda a saka malamai? Me yasa? Ku fahimci, saboda ba a so rigimar ta ƙare, shi yasa ba za a yadda a saka malaman. Ai na sha faɗa, ai na ce duk inda ake maganan an yi sulhun nan, tambaya guda biyar ce nake da ita. Na ce a duk inda aka ce an yi sulhu a baya, a kowace jiha ce, ka tambayi wanda ya ce maka an yi sulhun tambayoyin nan. Na farko, sharaɗin da aka zo aka yi a wajen sulhu, da aka yi wa'annan sharaɗin an yi sulhu, shin wa'annan ƙa'idojin da aka sa gurin sulhu, ita gwamnati ta cika nata sharaɗin? 'Yan bindigan ne suka karya? Ko 'yan bindiga sun cika nasu sharaɗin, gwamnati ce ta karya? Ko akwai inda gwamnati ta karya sharaɗin, akwai inda su ma 'yan bindiga sun karya? Sannan na huɗu, duk inda aka zauna aka ce maka an yi sulhu, kawo min inda aka saka malaman addini a ciki. In magana ta taso sai a ce malamai su ne iyayen al'umma ko? Amma kuma kana abu ba shawarar ubanka a ciki, sai ƙasan nan a ce su ne iyayen al'umma, ko ba ka ake cewa ba? Sannan ana abu ba shawarar wa, ba shawarar iyaye a ciki, ka kawo. Sannan kiran da muke yi yanzu, bambancin shi na biyar da na baya. A baya watakila za ka ga gwamnatocin jihohi ne suke da ra'ayin a zo a yi, babu ra'ayin gwamnatin wa. To yanzu kuma gwamnatin tarayya ce muke so ta shiga ciki, don soja nata ne, sojan na sama da na ƙasa da na ruwa, 'yan sanda nata ne, civil defense nata ne, DSS nata ne. Kaga yana da bambanci idan gwamnatin tarayya ita ta karɓa yanzu harkar tsaro kacokal yanawa ta ce ta yadda a zo a yi sulhu. Dala a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ita kuma za ta ce ta yadda a yi sulhu, daidai ne a samu wasu gwamnoni su ja gefe a su kuma su ce ba su yadda da matakin gwamnatin tarayya ba, a lokacin da su babu komai na tsaro a hannunsu? Tsakaninku da Allah ba. Eh? Bai yiwa. Allah ya sa mu dace. Wadda haka mu dai za mu iya ƙoƙarinmu akan matsalar nan. Abin da ya fi ƙarfinmu mu bar ma Allah. Amma dai tarihi sai ya kiyaye ta ba ma cikin wanda suka ci amana al'umman nan. Da izinin Allah. Yau duk abin da za mu yi, za mu yi da izinin Allah don mu ga an samu maslaha, yankin nan ya zauna lafiya. Da izinin Allah za mu yi. To shine ce ukubar da Allah zai mana a nan yankin. Wannan rigimar da mutane suke ganin ta kaman wasa-wasa. Kana faɗa ma mutane wani ɗan son zuciya da gangan, sai ya zo kawai sai ce maka wai kana kara ta'addanci ne. Ai ba wanda ya isa yi. A ɗan ƙasa ne kai, kana da dama. A ɗan iskan gari ma ke zuwa ya kafa kyamara ya zazzagi duk wanda ya ga dama a social media. Ballantana mu da ba zagi muke ba, gaskiya muke faɗa. Eh? Wai yanzu a ƙasan nan, wai daga cewa yanzu ɗazun nan na ga wani case a jihar Kogi ya faru. Wani yaro ɗan makaranta ya je can, ɗan ba ma wani mai shekaru ba ne, ya ga wata yarinya ai shekara 18 suka haɗu.
Daga nan suka kulla soyayya da ita. A TikTok fa ya ga wani boka yana ba da bokanci, ya karɓi namban wayan shi. Sai kawai bokan ya faɗa mai in yana so ya kuɗi ga yadda zai ya nemo budurwa, ya ciro sassa na jikinta, ga tukun yadda zai amfani da ita, ga irin nau'in wukar da zai amfani da ita. Yarinyar nan ta zo ta fara soyayya da shi. Kawai ya mamaye ta, ya sa abin sha cikin abin da ake sha don mata gamsu, sai da ya fara sha. Daga nan da ta fara sha, bacci ya fara ɗibarta, ya ce ta zo su je gidansu. Ya ɗauke ta, ba su je gidan shi ba, sun kusan ƙarasa inda yake kusa da shi akwai kango. Shikenan kawai shigar da yarinyar ya kashe ta, ya ɗibi wasu sassa a jikinta. Yanzu wannan da wannan ta'addancin, bayan ya kashe yarinyar fa, ya ɗibi wasu sassa a jikinta tsakanin mamanta, gabanta, duwawunta. Sannan kuma sai ya ɗauki namban wayanta, sai ya buga ma iyayenta waya, sai ya ce yana buƙatar a kawo mai kuɗin miliyan 10. Wajen communication ne da jami'an tsaro suka biyo, sai suka gane cewa shi ne, kuma already ya riga ya kashe ta, kuma ga dalilin kashe ta. Tsakaninku da Allah, shi wannan yaron da ya wannan ta'addancin, ai yana da ƙabilar da ya fito. Abin ya shafi ƙabilarsa ne duka ko shi ya shafa? Mu fa adalcin da muke cewa a yi wa al'ummar Fulani ba fa daidai ba ne don wani ya aikin laifi a cikinsu a ce duk inda aka gaba Fulatani jininsa ya halatta a kashe shi. Eh, wannan fa shine zaluncin da muke faɗa da shi fa. Amma wani maƙiyin Allah sai ya zo ya ce wai kana goya ma 'yan ta'adda baya. Eh, haka ga wani wai kuna kira kuna cewa a zo a yi sulhu, sai ce wai ai ba za a yi sulhu ba, mutanen nan mai yaudara ne. Duk yaudarar da wayannan 'yan bindiga suke da shi sun kai Yahudu? Eh, Allah cewa wala tazalu tattalu ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kai annabi kana Allah na leƙa tsinkayar da kai akan yaudarar wayannan ha'incin su, illa qalilan minhum. Amma ta fa'afu anhum wasfa, kai musu afuwa, ka kauda kai. Eh, a nas ta'addanci na ƙarshe, ai Allah cewa zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna me nabiyina bighairi haqqin. Ko Allah sai ya ce zalika bima asaw wa kanu me dala. Yan ta'adda ne Yahuda da nassin Qur'ani ko ba yan ta'adda bane? Amma tare da ta'addancin nasu da warware alƙawari da ce ma Allah talaka, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, wa nahanu agniya, mu ne mawadata. Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqin wa naqulu zuqu. Tare da haka fa amma Allah ya ce wa annabi wa in janahu lis-salmi, in suka karkato suka ce a zo a yi sulhu, Allah ya ce fajnaha laha, kai ma annabi ka karkata zuwa ga sulhu, wa tawakkal ala Allah. In dai di yaudarar Yahudu da ma'anan kisa, na tabbatar da cewa kashe mutanen wata jiha kaf a gurin Allah ta'addancinsa bai kai a kama annabin Allah a kashe ba. Amma waɗanda a tarihinsu suke kashe annabawan Allah ba, su ne kuma Allah ya ce wa annabi wa in janahu lis-salmi, in suka karkato suka ce ayi sulhu, Allah ya ce fajnaha lahami. Wani wanda bai san addini ba, bai san Allah ba, sai ka zo kana jami'ai aya, kana jami'ai hadisi, sai ka ga a shi yana da ra'ayi sabanin na Allah, sabanin na annabi. Saboda haka za mu zo kamar yadda muka fara program na ɗaya jiya, na so mu wani dalili ne ya sa ban yi. Za mu dinga buɗe layin waya. Ƙasar nan cike take da malamai da ɗaliban karatu. Abin da muke faɗa in ba daidai ba ne, duk wani malami da ke ƙasar nan muna gayyata shi ya zo on iya ga mu gashi. Kuma wallahi ba alfahari muke ba, saboda mun sa kanmu muna so mu sani, saboda matsalar nan ta dame mu ta tsaron nan yankin nan. Eh, mun san abin da kai kana ganin ka haka, wallahi baka sani ba. Yawwa, akan wannan matsalar wanda ba zai zo ya ɗalibta a gurinmu ba kaɗan ne, saboda in mutum kawai ya sama kansa abu yana so ya sani, zai yi me? Zai sani.